Barkamu da dawowa. A ɗakin watsa shirye-shiryenmu a tare da ni akwai baƙi biyu da za mu tattauna da su akan tauraruwa, ma'ana wace ce tauraruwa. A hannun dama na akwai Maryam Umar. Barkanki da zuwa cikin shirin tauraruwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Kuma akwai Hanan Abdullahi. Barkanki da zuwa.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
To bari in fara da Malama Maryam Umar. Malama Maryam Umar, wace ce abar koyi, ma'ana tauraruwa?
A ɓangare na dai tauraruwa ita ce kamar malaman makaranta.
Malamar makaranta, me yasa kika zaɓi malamar makaranta?
Malamar makaranta ita ce daga tarbiyya daga gida, idan an turo yara makaranta su suke karɓar tarbiyyarsu a cikin makaranta bayan hakkin koya musu abin da aka turo su yi makaranta. Sannan sukan ba da shawarwari musamman ga ɗalibai mata. Ita malama mace, banda fannin koyarwa, takan ba da gudunmawa da dama.
Ban katse ke ba, kafin mu dora bari in je ga Malama Hanan. Ke kuma wace ce tauraruwa a ra'ayinki?
A wurina tauraruwa ita ce wacce zai zamanto mutane wanda yara mata masu tasowa wanda za su kalle ta a mutumin da ta shawo gwagwarmaya a rayuwarta, wacce ta shiga cikin ta ga abubuwa, ta ga yau ta ga jiya, wacce ta ga irin matsalolin rayuwa, kuma daga baya yadda har ta zo ta samu ta ci maburinta a rayuwa. So irin waɗannan mutanen su ne taurari wanda mu ma za mu ƙaru daga gare su.
To tunda kun gaya mana ra'ayoyinka akan wace ce tauraruwa ko kuma wace ce abar koyi, za mu so mu ji me yasa matasa suke buƙatar taurari ababen koyi a rayuwarsu.
Matasa sukan so haka ne ba don komai ba sai dai irin gudunmawar da ake ba su da shawarwari. Misali, za ki ga akwai waɗanda za su shiga wasu matsaloli, ba su da waɗanda za su iya ba su shawara.
ba su da Amma za ki
ga musamman ma makaranta idan har tana koyar da ke kina fahimta kuka samu jituwa da ita, ita ma za ki iya zuwa ki karanta mata matsalar ki kuma ta baki shawara.
malaman ita ma za
Kin ga ta ba da gudunmawa a matsayin ta kin ga na malama.
a matsayin
So muhimmancin su kenan su taurarin ababen koyi a rayuwar matasa, musamman mata.
Tabbas suna da muhimmanci da yawa. Idan muka ce za mu ringa bincikowa sai mu daɗe muna yi.
sai mu daɗe
To muhimmancin su gaskiya yana da yawa, wannan yana kaɗan daga ciki.
Malama Hanan, me yasa matasa suke buƙatar taurari ko abin koyi a rayuwa musamman mata? Tunda tauraruwar shirin mata ne, tauraruwa muke haskawa.
To a tunanina kuma a matsayin abubuwan da nake gani a rayuwa, ba wa'inda mutane za su zamanto tauraruwa ko tauraruwa dai a matsayin mace kamar uwa, mahaifiya. Saboda aurenta ne muke da yadda za mu koyi abubuwa na yanayin rayuwa. Saboda ita ce muke da kusanci da ita, ita ce za ta ba mu shawarwari wacce wata ƙawa ko wani ba zai baka shi a rayuwarka ba. Wannan shawara ne kamar zai zamanto ga mata za su ƙaru da wasu abubuwa na yanayin rayuwa, irin matsalolin da suka shiga kamar yadda na faɗa, irin gwagwarmayan da suka yi a rayuwa. To irin wa'annan abubuwan mutum shi tauraro zai iya zamantowa kowa, kowa zai iya zamantowa tauraron ka. Ya danganci abin da ka ƙaru da shi, wani abin da ka fuskanta daga gare shi, wani irin gwagwarmaya ya yi a yanayin rayuwa. Kamar yadda kika faɗa ɗazu kika ce ko mai tuyan ƙosai za ta iya zamantowa tauraruwa. Eh, ina da tauraruwa ta, akwai wata mata da na sani da na san cewa mijinta ya mutu, ta shiga cikin matsaloli iri-iri wanda mutane ba su taɓa tunanin ma za ta shiga ba. So amma daga baya ta zo tana tuyan ƙosai, tana da yara, kuma yaranta ta wannan tuyan ƙosan nan da ta yi da shi ta taimaki yaranta har suka je makaranta, suka je har suka kai wani matsayi a yau. To wannan matar ta zamanto gaskiya tauraruwa ta.
Malama Maryam, kuma a ranki kin ce yaya ki ce tauraruwar ki, me yasa kika zaɓe ta a matsayin tauraruwar ki?
Saboda tana da halaye waɗanda suka zame min ni kaina abun koyi.
Kamar su da mene?
Akwai haƙuri, sannan kuma akwai kawaici da kau da kai. Wani abin zai faru irin ta san dai ba daɗi amma ba za ta taɓa nuna ba. Sannan akwai biyayya ga aure.
Akwai abubuwa da yawa waɗanda na yi koyi da su wanda kuma insha Allahu ni ma zan ɗorar kamar yadda take, saboda ni har gobe tana burge ni.
Ba mu misali guda ɗaya na wani abu da kika san ba za ki taɓa manta ba da ta burge ki sosai.
Abu ɗaya da ya faru wanda ya tsaya min a rai kuma ta burge ni sosai. Akwai lokacin da mijinta ba shi da lafiya, aka kai shi asibiti. To 'yan uwansa irin dai haka ana ganin ai yana da shi, ai ba sai an zo an taimake shi an yi waye ba. An ce dai sirrin mace dai sai mijinta. To sai kuma ni da Allah isa na sani. Abin da ta yi shine a lokacin babu kuɗi, ta tattara duk wani abu da ta san zai kawo kuɗi, ta je ta saida shi, ta zo ta biya mishi kuɗin asibiti ya warke. Wannan abin ya tsaya min a rai kuma babu wanda ya taɓa jin maganan nan. Shi kansa sai da ya matsa mata ya aka yi aka samu wannan kuɗi kafin take gaya mishi. Baya ga haka sai ni babu wanda ya san. Wannan abin ya tsaya min a rai, sai na ga ai ba wani abu ba ne, mijinta ne, ta samu lada kuma sannan za ta kuma tsaya mai a zuciya, dole zai ji ko da yaushe idan ya tuna wannan abun wanda 'yan uwansa ba su yi mishi ba kuma suna da halin da za su yi, sai matarsa ta yi masa. To wannan abin ta burge ni sosai kuma ya min gaskiya.
Kuma kin tasirin ke ma kin je kamar kima kina sha'awar ki koyi da ita akan irin taimakon da ta yi Wanda aka yi zancen, muna zancen tauraruwa ko taurari ko matan da za mu iya koyi da su.
gaskiya haka.
Kar ku manta masu kallon mu, muna nufin mata da muka saba da su yau da gobe, makwabtanmu yadda kuke kwatanta makwabci ki ce, da kuma iyayenmu, yayyunmu da sauransu. Amma muna kallon su ko kuma muna jin su a kafafen yada labarai ko kuma muna ganin su a akwatunan talabijin ko muna ganin su muna jin cewa suna birge mu. To wani akwai irin mace irin haka da kike ganin kina da ita?
So idan har matasanmu na yanzu za su yi wani abu, za su jajirce, za su iya zamantowa wasu jigo da za mu yi alfahari da su. To na tabbatar mu masu tasowa na ƙasan su ma za su yi alfahari da su, har za su iya kiransu su ma taurari. Kowa zai iya zama tauraro, kuma matasanmu a yanzu su ne za su iya zamantowa taurari. Dan dai gaskiya a yanzu ni ba zan iya cewa ga tauraruwa ta ba a yanzu, saboda na yanzu sun riga kamar sun wuce. Matasa na yanzu, tunda magana muke akan matasa, matasan yanzu masu tasowa su za su jajirce, su tsaya su ga abin da yake faruwa a rayuwa, irin abubuwan, irin halayen da ake ciki, musamman ga mata, irin halin da muke ciki abu ne na tausayawa. Wata baka san daga ina ta fito ba, wata baka san ya ta taso ba, wata baka san irin matsalolin da ta tashi da shi ta gani a rayuwa ba. To sai ta duk sai ta manta da wannan, ta mai da hankalinta akan wasu abubuwa da sai ta tsaya ta duba. Akwai wasu wanda ta ga sun shiga wannan halin, mai yiwuwa ma halin da suka shiga ma ya ba nata. To wannan za ta iya koyi da su, ita ma ta jajirce ta ce ni ma zan iya zamantowa tauraruwa, kuma ni ma abin da wacce ta yi ni ma zan iya yin ma abin da ya fi shi, kuma mutane za su yi alfahari da ni, iyayena za su yi alfahari da ni, yan uwana za su yi alfahari da ni, maƙwabtana ma za su iya. So a tunanina matasan yanzu su za su dage su jajirce su iya zamantowa taurari, har ma masu tasowa na ƙasa mu koyi da su. Sanda wanda suka zamanto taurarin sun riga sun zama, ko ba haka ba yar uwata? Mu ne masu tasowa da ƙannenmu masu tasowa, su ne za mu ƙara ma iyayenmu da su wa'annan taurarin da muke faɗan su, su ne za su ƙara masu ƙarfin gwiwa su ma su zama taurari yau a gobe.
Kin tuna min da in aka ce tauraruwa ko matan da ake koyi da su, da yawa hankalin mutane musamman matasa kan je zuwa tsofaffi ko waɗanda suka daɗe suna yi, kuma kullum a yau da gobe muka tadda su a tarihance da sauransu, mu ce su ne taurari. Amma mu ma taurari ne da kan kanmu, za mu iya ƙara wa juna ƙwarin gwiwa, mu ƙarfafi juna, mu taimaka wa juna wajen cimma burin mu a rayuwa. Misali, ana cewa tauraruwa ko taurari ko ababen koyi, mutane kan yi tunanin ko masu waɗanda suke gani a akwatunan talabijin da na faɗa da ba su taɓa gani ba, su ne suke kallo a matsayin ababen koyi ko kuma taurari. Amma abin ya sha bamban, kowa zai iya zama tauraruwarka, kowa zai iya zama tauraruwarki, kowa zai iya zama wanda yake da wani abu da zaki iya koyi da shi a rayuwa. Misali, kina da abin da zaki ɗora akai, Malama Maryam?
To ni dai ba wani abu zan faɗa ba, sai dai Kamar yadda kika faɗa, mutane ba za su gane wace ce tauraruwa ba. Dalili kuwa, in aka ce tauraruwa, ke a ɓangaren ki akwai mutane da dama da suke burge ki waɗanda suka yi abubuwa na ban mamaki haka da jajircewa. To amma mu a yanzu mu muke fatan mu ma gobe a ce mu ne taurarin. Dalili kuwa, ana magana akan matasa. Matasan nan na yanzu kuma su ma ai waiga suke baya su hango su waye taurari waɗanda za su yi koyi da su a gaba. To ni da iya abin da zan iya ɗorawa kenan.
Malama Hana, na sake dawo da ke baya saboda kin ce min tauraruwar ki mahaifiyar ki ce, kuma ina ta ƙoƙarin tambaye ki me yasa kika ɗauke ta a matsayin tauraruwar ki. Na ga ba mu dawo ga amsa wannan ba. So me yasa kika zaɓe ta a matsayin tauraruwar ki?
To, in na ce mahaifiyata ma, ina tunanin ma kowa zai ce mahaifiyarsa ita ce tauraruwarsa, saboda har in dai Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya sa mahaifiyarka yau tana nan da ranta har zuwa wani yau, to ita ce zaka iya alfahari da ita a ta zamanto tauraruwarka, saboda ita ce ta zamanto wanda har yau ka zamanto waye kai a yau. Ko ba gaskiya ba? Saboda idan ba ma maganar mahaifiyata kaɗai nake yi ba, iyaye musamman mata su ma taurari ne, za mu iya ba su wannan girmamawan su zamanto taurari, saboda iyaye su suke da kusanci da yaransu. Saboda duk wani shawara da wani abu, duk wani abu ne na cikin rayuwa, suna tare da 'ya'yansu. So iyayen nan nasu su za su ba su shawarwari, su za su ba su wani duk wata. Shi yasa yake da kyau iyaye su zamanto suna da kusanci da 'ya'yansu, saboda su dinga ba su shawarwari, ko da wani abu ya shige ma yaransu duhu, su ba su shawara. Kuma ya zamanto iyayenmu su ma suna yin abubuwan da mu ma yara za mu taso mu yi koyi da su. So ba wai ma maganan iya mahaifiyata kawai ba, kowace uwa ma za a iya kiranta ma tauraruwa, saboda su suke kusanci da yara, su suke gwagwarmaya, su ne taurari na farko, su suke gwagwarmaya da yara. So su za su ba su wannan tarbiyya har da su ma za su zamanto taurari. Amma su ma iyayen su ma sai sun yi wani abu, kamar yadda yar uwata ta ce yayarta tana da haƙuri, tana da wasu halaye da ta lissafa na masu kyau wanda ita kanta ma ta yi koyi da shi. So iyaye mata su za su yi wannan gwagwarmaya da 'ya'yansu za su zamanto su ma taurari da za su yi alfahari da su. So iyaye, duka iyaye mata mun cancanta a ce musu su ma taurari.
Kowace mace da tauraruwa ce. Da muka mun koro magana akan taurari, da kuma Malama Hanan ta ɗauko mana akan me yasa mahaifiyarta take tauraruwa da kuma abubuwan da ta gani yasa ta ɗauke ta a matsayin tauraruwarta. Waɗannan halaye ko ɗabi'u za mu duba mu ganin cewa wannan ta cancanta mu kira ta tauraruwa, ko ta cancanta mu ɗauke ta a matsayin tauraruwa da za mu iya koyi da ita.
To, taurarin dai iyayenmu ne mata. Kuma sannan duk inda ake neman tauraruwa ana neman wasu abubuwa, halaye masu kyau. Duk inda tauraruwa take, za ta kasance mai haƙuri, mai juriya, kuma mai tawakkali da duk irin halin da ta tsinci kanta a ciki. Ta yi haƙuri. Wannan shine yake sawa ka cimma burinka, kai nasara, har a ringa ce maka kayi kaza na bajinta. Ba wani abu ne, gaba ɗaya ginshiƙinsa haƙuri ne. Idan ka yi haƙuri, komi na rayuwa mai sauƙi ne. To irin wa'annan halayen su ne suke jawo hankalin mutane, zaki ji ana cewa wance kaza. Amma fa a ciki gaba ɗaya halayenta idan aka tashi, abu ɗaya ya fi tasiri a ciki, shine haƙuri, dan shine ginshiƙin komai. To idan mace ta kasance mai haƙuri, mai halayya dai, bai ba 'ya'yanta tarbiyya, shawara, iyayenmu ba abin da za mu ce musu sai dai mu yi musu godiya, alhamdulillah, saboda iyaye mata gaskiya suna da ƙoƙari wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu. Kowace uwa ƙoƙari take ta ga ta inganta tarbiyyar 'ya'yanta. Kuma fatanta a koda yaushe a ce 'ya'yanta masu tarbiyya ne, kuma ta cimma burinta. Dalili kuwa, ta ba su tarbiyyar da ake buƙata. To wannan za a iya kiranta tauraruwa. Dalili, ta yi tarbiyyar 'ya'yanta yadda ya kamata har suka zama abin sha'awa, ita ma ta zama abin koyi. To tauraruwa dai tana da halaye da yawa, amma ni dai na ce ginshiƙinsa shine haƙuri da juriya.
Shi yasa daga Guda ɗaya akan samu taurari da yayin da ta matsayin Malama Hanan, ke kuma a ra'ayinki waɗannan halaye ko ɗabi'u zaki ce zaki duba ki ce wannan lallai wannan ta cika tauraruwa?
Gaskiya ne, eh.
To kamar yadda 'yar uwata ta faɗa, Malama Maryam, na farko dama haƙuri. Shi haƙuri wani abu ne da a rayuwa in har kana da shi ba inda ba zai kai ka a rayuwa ba. Sannan bayan haƙurin nan, na biyu akwai juriya da kuma gwada. Ma'ana wannan gwadawan da nake nufi shine idan ka ga wani yayi wani abu, kai ma ka sa rai kai ma za ka iya shi. Ko da 'yar sana'an nan ce, kowa da ka misali idan wani da kake tunanin ya zama wani a rayuwa, to sai ka tsaya ka duba ka gani waye shi kafin ya zama haka. Kaga shi ma misali ai ana kiran shi tauraro, ko ba haka ba? Sai ka ga waye shi kafin ya zama haka. To kin ga bayan haƙurin nan, gwada ko ɗan sana'an nan da ake faɗa, 'yar ƙaraman nan da ake faɗa yanzu da take faɗa, ko haƙuri ne shi ma. Idan kina yin shi a hankali a hankali a hankali har za ta kai ki kai zamanto wani matsayi.
A taƙaice da yanayi ke faɗa, dole ta zamto mai haƙuri da juriya da dagewa da gwagwarmaya a cikin duk abin da take ta zamto mai
Yawwa. Kuma ko me ya shigo gabanta, ko da ta gwada ta gani ta ga ba zai yiwu ba, ta sake gwadawa, insha Allahu Allah Ubangiji zai ba ta sa'a.
Da haƙuri da gwagwarmaya da kuma sa kai da kuma dagewa a insha Allah za mata da kuma ta za mu ce ko na buri, saboda in muka dubi taurarin namu dole za ku ga akwai wasu ɗan su ƙalubale da suka fuskanta kuma sun sha gwagwarmaya sun jure kafin su zama abin da suka zama.
Suka zama a yau.
Tauraruwa Maryam Umar, mun gode da ka samu damar kasancewa da mu a cikin shirinmu. Tauraruwar Hanan, mun gode da ka samu damar kasancewa da mu. Masu kallon mu a gida kuma tauraron mu ne duk inda kuke. Kuma mun gode da kuka ba mu lokacin mu da kasancewa da mu daga farkon shirin zuwa ƙarshen. Kuma da fatan za mu dinga haɗuwa da ku a kowane mako cikin shirin. Sunana Nafisa Abdulkarim, sai mun haɗu a mako na gaba insha Allahu cikin shirin Tauraruwa.